الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka na Premier Cassis a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi 8 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 4 da watan 8 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya muna jagoranci. Ci gaba da karatun littafin Al-Akhdari na Muhammad Al-Akhdari alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin fiqh al-Imam al-Maliki, wanda a satin da ya gabata a darasi na biyar kenan ko mun yi fadailul wudu, mustahabban arwalla. Mun zano wasu ababe muka ce mustahabbai ne a gun al-Imam Malik. A yau za mu tashi sabon fasali, malati faslun, fasli da ya zo ya rarrabe muna ya muna karatu nawaqidul wudu'i, abunda suke walwala arwalla. Nawaqid ay mufsidat, ababen da ke lalata arwalla. Idan mutum yayi arwalla za yayi sallah, to akwai wasu ababe da suke walwale masa wannan arwallar. Al-Imam Malik a mazhabarsa sun raba wa'annan ababe guda biyu, akwai ahdas kuma akwai asbab. Akwai abun da hadathi ne, shine ahdas, jam'u hadath. Satin da gabata mun yi bayani me ake nihi da al-hadath ko. Sannan kuma akwai asbab wanda su dalilai ne, dalili ne nake sanya arwallan mutum ta lalace. Amma gun malaman fiqhu gaba ɗaya, idan aka tsara al-mazahibul arba'a, nawaqidul wudu tanqasmu ila qismayn, sun kashe kashi guda biyu, al-muttafaqu alaiha wal mukhtalafu alaiha. Na farin ababen da malumai suka yi ittifaqi gaba ɗaya sun yarda cewa idan ɗaya daga cikin waɗannan ababen suka samu mutum, to arwallasa ta walwale. Su ne almuttafaqu alaiha, kusan ababe ne guda 10 wanda idan mutum watan yayi arwallarsa ta walwale, ababe ne guda 10. Akwai almukhtalafu alaiha, ababen da malumai suka yi saɓani akai, wanda sun zano kusan ababe guda 5 zuwa 6 haka da suka yi maganganu a kansu. To mu koma a littafi, malati fal ahdathu, daga cikin hadathi ababin da ke walwala arwalla wanda hadathi ne, mala yake cewa albaulu wal gha'id. Albaulu, bawali, idan mutun yayi bawali bayan yayi arwalla, to ana so an nuna mu da cewa arwallata ta tashi daga aiki. Idan yana son yayi wata ibada, to dole sai ya sake arwallan, domin waccan arwallan bata. Jama'a mun fahimta? Abu na farin kenan, mu dinga kilgo. Albaulu a mazhaban malikiya, bawali, dukkanin malamai sun ittifaqin cewa ma yakhruju min sabilaini, min as-sabilaini, duk abin da ke fita daga hanya guda biyu, ma'ana ta hanyar da bayan gari ke fitowa da kuma hanyar da bawali ke fitowa, idan abu suka fito daga wayannan hanyoyin, to arwalan mutum ta tashi daga aiki. Daga cikin su sai aka ce na farin albaulu, akwai bawali, fitsari. Idan mutum yayi fitsari, to arwallarsa ta walwale. Wal gha'it, haka kuma idan mutum yayi bayan gari, ban haya, idan mutum yayi bayan gari bayan yayi arwalla kuma sai ya je yayi bayan gari, to arwallarsa ta walwale. Idan za yi arwalla, wato sai ya sake arwallar. Abu na uku, arrihu, shine iska. Iska, mutum yayi iska, arwallarsa ta walwale. Wannan dukkanin malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya iska, arwallarsa ta tashi daga aiki. Abu na gaba, na huɗu kenan ko, wal mazi, da kuma mazi. Mazi Mazi nan gaba malam zai wani bayani menene ake nihi da mazi. Wasu ruwa ne suke zo wa mutum namiji ko mace inda shahawati sughra, gun karamar shawa, wanda daga kallon mace kawai zai iya kawo wannan ruwan, wani kuma jin sautin mace ya siga sai ya ratsa sa zai iya sa ya kawo wannan ruwan, wani kuma kallon hotar mace zai sanya ya kawo wannan ruwan. Almuhim, wasu ruwa ne suke zo wa mutum gun shawa karama. To idan wannan maziyin suka zo ma mutum, arwallarsa ta walwale, sai ya sake arwalla. Wani kuma cikin kallo ne kawai, yana kallon abun da ya shahi watan fina-finai haka, to zai iya kawo wannan ruwan, arwallarsa za ta tashi daga aiki. Ina fata mun fahimta. Abu na nawa kenan? Na huɗu. Abu na biyar, mala ya ce wal mani ko wal mazi, afwan, wal wadi, da kuma wadi. Wadi wasu ruwa ne suke zo wa mutum bayan ya gama bawali. Wasu ruwa da suke zo mutum bayan fitsari, galiban su fi zo mutum da shekaru ya manyanta a kansa, ko mutum da ke da infection. Idan mutum yana da sanyin gaba, kusan daga cikin rashin lafiya da ya addabi al'ummar zamani na musamman ma maza, yanzu suna fama da infection. Ba yanzu infection ba sai mata ba. Wannan infection kina da maganuka a likitanci na addini. Daga cikin takaitaccen maganinsa, mutum ya dinga amfani da khallu tuffa. Khallu tuffa idan mutum zai sha ya tsarki da shi, da ikon Allah zai samu waraka daga rashin lafiyarsa na infection. Daga cikin habatu saura tana magani, akwai haɗin da ake yi a samu waraka daga wannan rashin lafiyar. Da haka almuhim, alwadi ruwa da suke zo wa mutum bayan bawali, shi ba bawali ba, shi ba mazi ba, shi ba mani ba. Wannan ruwa idan suka zo wa mutum, galiban su fi zo mutum da tsufa ya mayanta akan sa, ko wanda yake fama da mi muka ce da infection. Wayannan ababen guda biyar su ne ababen da suke fita daga mi, daga abu guda biyar suke fita daga asabilai, ko ta hanyar gaba, ta hanyar wurin bawali, ko kuma ta hanyar inda bayan gari ke fita. Kaga abu guda biyu ke fita ta baya, shine iska da kuma al-gha'it suke fita min ad-dubur, daga baya suke fita. Daga kuma gaba abu guda uku ke fita. Na farin abin nan me yake da suna, bawali da kuma mi, da mazi da mi, da wadi. Duk da mani ma, idan mutum mani ya zo masa, arwalasta ta tashi daga aiki. Idan mutum mani ya zo masa, arwalasta ta tashi daga aiki. Sai ɓangaren mata, su kuma daga lokacin da mace jini ya zo mata tana da arwalla, to arwallar ta tashi daga aiki. Jini kuma kashi uku ne. Jinin mata kashi nawa ne? Kashi uku ne. Kashin farin damul istihada, jinin rashin lafiya. Jinin rashin lafiya akwai wadda jini ne wanda ke zo mata, yake zo ma mata za'id al'ada, wanda zai ƙara akan al'adan mace. Misali, ala sabilil misal, mace tana kwana 5 na haila, to kuma sai a waye gari ta yi kwana 10 misali, ko ta zarce kwana 10. To galiba an fi sa masa cewa wannan jini ne na nami, na rashin lafiya. Akwai shi bambanci, yana da bambanci tsakaninsa da jinin al'ada, jinin haida. Jini na biyu shine damul haid, jinin al'ada da mace, duk mace tana yin wannan jini idan ta balaga. Na cikin alamun balagar mace ta dinga yin jini a duk ƙarshen wata. Wata za ta yi a farkon wata, wata a tsakiyar wata, wata a ƙarshen wata. Alal aƙalli ta yi kwana 3 tana zub da jini. Wannan jinin idan ya zo mata ba sallah kuma ba za ta yi azumi ba, sai dai babu ramkan sallah, amma kuma ana ranka azumi. Ina fata mun fahimta. Sai kuma jini na uku shine dammul istihada, ay dammul nifas, jinin biki. Jinin mi? Jinin biki. Idan mace ta yi arwalla sai jinin biki ya zo mata, jinin biki ya zo mata, to arwalla ta tashi daga aiki. Wanda wayannan ababen da muka ambata, da dammul haid da dammul nifas da hitawar mani, dukkanin su wanka ake yi ba arwalla ba, dan magance in za a ibada to dole sai mutun yayi wanka, ba arwalla ba za shi. Kuma kusan idan mutun yayi wankan janaba, to kuma ya wadata daga arwalla, arwalla tana ciki, sai yayi sallah da wannan arwalla. Ina fatan mun fahimta. Da haka wayannan su ne ababe guda biyar da suke fitowa minas sabilai, daga hanya guda biyu. Sai kuma abu na gaba wanda su asbabu ne, sababi ne na gushewar arwallar. Su dalili ne na cause ne na idan mutum yanyi su to arwallarsa za ta tashi daga aiki.
Mali yake ce muna na farin annomu thaqil, barci mai watan barci mai yauni. Barci mai yauni, dukkanin malumai sun ittifaki akan cewa barci mai yauni yana warware barci, yana warware wallah. Amma sai suka yi ikhtilafi, malumai sai suka yi saɓani gun nau'in barcin. Al-imam Abu Hanifa da al-imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce barcin da yake warware arwalla shine bancin da mutum ba zai iya zama ba daga inda yake. Kana saman ƙasa ba za ka iya zama ba, ma'ana mutum zai bingire, kana zaune sai barci ya kwashe ka, kana da arwalla, barci ya ɗauki mutum har ya kai da ba zai iya zauna da cinan da kansa ba, ya faɗi ya bingire a cikin barcin, to wannan barcin yana kare arwalla idan mutum yana zaune a ƙasa kenan. Amma al-imam waton al-imam Malik da sauran malamai suka ce watan afwan al-imam Abu Hanifa sai ya ƙara cewa duk barcin da mutum zai yi a irin halin da zaka iya yin sallah a cikin sa bai warware arwalla. Halin da mutum zai iya yin sallah a ciki, wani hali ake yin sallah a ciki? Da fari ana sallah a zaune ko? Da haka idan mutum yana zaune a gun Imam Abu Hanifa sai barci ya doke sa, zaman da zaka iya yin sallah a cikin sa sai barci ya doke nan, muka karanta sifatu salat, muka ce mutum zai yin sallah a zaune ko? To cikin zaman sai barci ya doke ka, ma'ana barci wannan barcin ba zai kare arwala gun fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Ko kuma mutum zai dan gijinta, idan gijirta da yake akan jambinsa, akan ɓangaren sa na dama, sai kwana ya doke sa, duk da wannan zance ne na jimalumai. Al-Imam Malik da al-Imam Ahmad ibn Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala suka tafi akan cewa an-nawmus al-yasir ko kuma al-khafif la yanqudu al-wudu. Barci wanda yake dan kadan ne, sako sako, wannan mutum zai iya gane, za a iya kiran sunan ka ce in kadan zabura ko a dan yi wani abu kadan motsa, kaga mutum bai tene sa ba ko? To idan kana da arwalla, sai mutum misali ala sabilil misali da za mu gane, kai ne kai arwalla kana jiran ka a tada sallah a masallaci, to sai wani la qadar Allah ba da amin ba, sai wani baragurbi ya zo yake ya ga alamun kamar kai dan kwana, sai dan zura hannu ya jaye sallarka, sai ka damke sa, kaga wannan barcin sai wace arwallaka tana lafiya lau, saboda mi? Ka san abin da yake faruwa ko? Mun fahimta? Ko kuma misali kai ne a masallacin juma'a ka zo ka zauna, liman bai zo ba, amma kana dan gingidi, liman yana shigowa sai ka zabura, shigowar liman sai ta zaburar da kai, to wannan barcin bai kare arwala, inji al-Imam Malik da al-Imam watan Ahmad ibn Hanbali. Ina fata mun fahimta. Suka ce abun da ke kare arwalla dole annomu thaqil, barci mai yauni. Menene barci mai yauni? Menene ma'anar barci mai yauni a fahimtar ku? Ma huwa an-nawmu thaqil? Na'am, tafaddal. Irin barcin da mutum bai san inda yake, kamar ya ai duk wanda ya kwanta ya san inda ya kwanta ko irin ana saraga, masha Allah. Da kuma minam, tafaddal, barakallahu fik. Irin barci da mutum zai biya gabanka baka san ko ya biya ba. Man indahu ra'yun akhar? Wake da wani ra'ayi na daban? Barakallahu fik. Idan mutum baya iya zama da kansa, dukkanin ku a sautin kun yi ƙoƙari. Walau suka ce annamu thaqil huwa ma la yash'uru sahibahu khilaluhu bil aswat aw shay aw sawt shay'in bi shay. Duk barcin da mutum ba zai iya bambanta ba, ƙarar mashin ce ta biya, ƙarar kilanni ne, ƙarar salula ce, ƙarar kaza ne, to wannan ana kiran shi. Yanzu misalin sallaka tana kuka, ya aka kira ka tana sonu tana kuka, sai a kira ka ta kuka baka ji ba, kana barci, ka san wannan barcin ka tayi nesa, ya cikin annomu thaqil. Sai mutun ya zo gaban ka yayi gaze da mashin, yayi gaze ko baka ji komi, kaga ka tayi nesa ko? To idan mutun ya falka, wato dole sai ya sake arwalla. Ina fatar mun fahimta. Ko kuma irin a zo a ta kiran sunanka, a ta kiran sunanka, daga ma san ko an yi ba, mutum ya ce ai na zo na ta kiran sunanka ka ji ba. To ko la kana a masallaci in ka falka sai ka canza arwalla. Da haka annomu thaqil, wannan shine barci wanda yake Wanda ke kare arwalla. Wa'annan ababen guda shidda dukkanin su muttafaqun alaiha, dukkanin su malamai sun yi ittifaki cewa suna warware arwalla. Abu nabi bayan barci, wal ighma, da kuma suma. Idan mutum yayi arwalla kuma sai ya suma, sai ya faɗi ya suma, to in ya tashi, in ya farfado, sai ya canza arwalla. Ighma, suma na walwala arwalla mutum, saboda dalili ne na cewa wani abu zai iya fita daga cikin asabilaini, ko kuma mutum yayi ya fitar da iska ko ya fitar da wasu ruwa bai san ya fitar da su ba ko abin da fi shi da in ya tashi ya mi ya yayi arwalla. Ina fata mun fahimta. Na biyu kenan al-ighma. Muka ce menene ighma ma? Suma. Idan mutun ya suma sai ya sake arwalla. Wasukur, da kuma maye. Idan mutun yayi maye, ya sha ƙwayar take sa mutun maye, ƙwaya misalin mutun ya sha ƙwayar take sa mutun maye, kamar irin dan ja misali. Ai kusan dan ja ko kuna jin shi daga cikin ababen da ke gudda hankali. Kaga mutum akwai irin magani, irin duk abin da mutum zai, duk irin maganin da mutum zai sha, ya ɗauki kaya bai san ko ya ɗauka ba, dan Allah wannan ba maye ba ne? Eh, ya zan maye mana ko? Kaga kenan irin wasu da masu aiki, kaga mutum ya zo wajen aiki sai ya sha wani magani, wani kini haka, sai ya ta aiki bai san ko yayi ba, sai ya ta baba bai san ko yayi ba. To wannan duk yana cikin abin da ke gudda hankali. Abin da ke gudda hankali ta hanya guda uku ne. Hanyar allura, akwai maganin da allura ce ake mutum ta sanya, sai ta sanya shi irin, akwai ƙwayoyin da ƙwayar da ita allura ce ake yi. Akwai abin da kuma shakawa ake, irin cocaine ko, ai shakawa ake yi. Akwai kuma abin da sha ake yi, akwai abin da shi sha ake. To duk wayannan abin mukhaddarat guda uku wayannan da almuskarat masu gudda hankali, irin giya daga cikin abin da ke gudda hankali ko giya da mi kuma da burkutu, duk da shi ma giya ce, wani nau'i ne na giya ko, duk suna gudda hankali. Kuma wallahi yanzu mutane da yawa akwai abin yanzu akwai wani magani da ake sayarwa, ban san nan, na taba ganin shi a nan, daga cikin abun da ni na yi da shi na gudda hankali. Wani magani ne na wanda a yamma ana kira shi giyar malumai. Malam Jabir, in mutun ya sha da yan hasabatu yake, in ga gama gwala sai inna lillahi. Ba san ko kun bayyance shi ko? Wasu suna ci maganin zahi ne, eh, maganin zahi ne. Wasu suna kira shi dan Ghana, asalin shi daga dan eh. Maganin zahi ne, Malam Jabir. Ka tambaye Imam Abdullahi baka labari, ya taba shan shi. Ya taba shan shi. Da irin wannan maganin na kwarkware, akwai wani da ake wanda ake na dan kwarkware. Eh, ustazai musamman ma a yamai ustazai na buga shi. Wannan yana da cikin abin da ke gudda hankali, tunda magani ne, amma kuma ya kamata a ce a gashi laboratory aura. Ya kamata a auna shi, na gudda hankali. Sai mutum ya sha, kaje ni ma taɓa ba da labarin wani Imamu da ya sha, shi ma ka jiwa ya kawai ya kabarta sallah yana kallon mamu. Yana kallon mamu. Akwai dan kwarkware shi ma, ai mutum ya wanda ake kwarkwarawa. Daga cikin abin da ke gudda, yana gudda hankalin mutum. Wasu in mutum ya sha kurkurawa fari, in ba Allah ya tsare mutum ba shi ma, to zaka yi sabbatu, in ba ka ga ma ka faɗi. Akwai wani makwacin mu da ya kurkura shi cewa yayi sama za ta faɗo mai wallahi. Kaga irin wayannan ababen duk suna gudda mi, suna gudda hawaye, suna tsaya hankali, kuma suna sa barci kware da gaske, suna sa barci na hita hankali.
Ya tashi wurin su.
Eh.
Sun mota yake.
Eh.
Yana tafiya gaba ya fara sai kwana.
Cikin mota.
Sai da aka samu wani gidan shi.
Astaghfirullah.
Ina mutum ya
Kaga wannan musiba ce ko? Allah ya tsari ustazanmu nan bai shigo kware ba, nan bai san shi kware ba ko? Nan bai shigo kware ba. Tai wata ila malam zai ya taba sha. Da haka duk abin da ke gudda hankali, ke gudda hankali na kara arwalla. Wannan abu duk suna cikin abin da ke kare arwalla.
Sannan kuma wannan magani yana maganin tension, yana sauke sukari ƙwarai da gaske. In ka sha, in baka da sukari, dole sai ka nemi ji ko wata madara mai zaki ka sha. Abu na gaba, malik ke cewa wal wasukar, da kuma maye, mutun yayi maye ta hanyar shan abu da ke gudda hankali, ko kuma wal junun, ko hauka. Hauka na daga cikin abun da idan mutun yayi arwalla kuma sai motsuwa hauka ta zo masa, rashin lafiya na hauka, yana fama da hauka, to arwallarsa ta walwale, ko da yana da arwalla zai sake arwallarsa. Sai mi kuma kafin mu je gaba nan, abu guda ne muka ambata kenan. Na'am, mun ambaci abu guda tara. Abu na 10 wanda malam bai kawo ba, wanda muttafaqun alaiha, shine farfadiya, asira. Farfadiya na kare arwalla. Idan mutun yayi arwalla sai kuma yana fama da lura ta farfadiya sai ya fadu, to in ya tashi sai ya sake arwalla. Da haka wa'annan ababe guda 10 da na ambata yanzu, dukkanin malamai guda masu mazhaba guda huɗu, da al-Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali, sun tafi akan cewa muttafaqun alaiha, cewa suna warware arwalla. Mun bayyanta wa'annan ababe gaba ɗaya suna warware arwalla. To sai abin da aka yi saɓani, wanda saɓani ne gun malumai, shin suna warware alwala ko ba su warware alwala? Wasu kace suna walwalewa, wasu kace ba su walwalewa. Amma gun al-Imam Malik ya kawo sa, ya ce wal qiblat, da sumbatar mace, yau mace kiss, mutun ya sumbaci mace, kai mace matar ka bizu, mutun ne yayi arwalla sai ya sumbaci matarsa da hannu ko da baki ko da a duk inda ake sumbata, to arwallarsa a gun Imam Malik ta tashi daga aiki. Ina fatan mun fahimta. A gun al-Imam Malik arwallarsa ta tashi daga aiki. Wasu suka ce a'a, wasu malamai suka ce arwallarsa bata tashi daga aiki ba. Daga ciki Abu Hanifa yake cewa shi bai ganin sumbata yana walwala alwala. Dalili suka ce Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kasance zai yi arwalla, inji Aisha radiyallahu anha wa ardaha, manzo Allah ya arwalla zai kama hanyar masallaci sai ya sumbaci matarsa ya shiga masallaci. Suka ce da tana kare arwalla, to da manzon Allah arwallar shi ta kare. Suka ce a'a, wannan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik da makamantan suka ce wannan annabi kadai aka baiwa dama, shi zai iya sumbatar matarsa bayan yayi arwala kuma arwalarsa tana nan lafiya lau. Suka ce a'a, irin dattizawa, lattizo wanda ya dan manyanta, shi an ba shi dama, amma samari samari to su ba da su ba, saboda ana iya samun matsala ba. Sai ko bai tafi fiqhun karatun ba. Abun da yafi shine dai kawai nisantar wannan qublakin. Walamsul mar'ati, da kuma shafar mace, mutun ya tabi mace. To malamai suka yi saɓani a wannan. Imamu Malik gun safa in ta sai yana kare arwalla, sauran malamai suka tafi akan cewa baya kare arwalla. Al-Imamu Abu Hanifa ke cewa in masal mar'a la yanqudu al-wudu illa idha kharaja minhu shay. Abu Hanifa ya ce idan mutun ya shafi mace, ka tabe ta da hannu, ka tabe wata sashen jikinta, to arwallaka bata tashi daga aiki, bata walwale ba, matuƙar ba wani abu ba ne ya fito daga gunka, in dai ba an samu fitowar mazi ba ko kuma mani, in ba wannan ba ya faru, to arwallaka ta da lafiya. Wannan fatarar waye? Ban ji ba. Abu Hanifa. Al-Imam Malik da Ahmad ibn Hanbali suka ce in massal mar'ata yanqudu al-wudu mutlaqan wa in kana bi shahwa wa in kana bi shahwa wa in kana bi shahwa wa illa fala. Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal suka ce idan mutun ya tabi mace, idan mutun ya shafi mace, to shafar mace na sa arwallan mutun ta walwale, amma da sharadin idan mutun ya ji daɗi, sai in ka ji wani sanyi a ranka. In ko mutun bai ji ba, babu shawa, ba shawar yin haka, kawai ta kama ne kawai, irin ba da gangan mutun ya tabi matarsa haka yayi arwala, to wannan ba laifi. Amma inda shawar ya taɓe ta ne dan ya ji daɗi ya taɓe ta, suka ce arwalarsa ta walwale. Amma al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce inna masal mar'a yanqudu al-wudu'u mutlaqan wa in bila shahwa. Yace shafar mace yana walwale arwalla koda ko babu shawa, koda ko Su can sun ka dole sai mutun ya sami sai da shawa. Amma Imamu Shafi'i ya ce ko ba shawa, kawai da gangan kaya arwalla zaka fito daga cikin daki sai kuka haɗu da matarka sai ka taɓe ta. A fatawar Imamu Shafi'i sai ka sake arwalla. A fatawar Imamu Malik da Ahmad bin Hanbali, in ka ji daɗi zaka sake arwalla, in ka ji daɗi ba zaka sake arwalla ba. A fatawar Imamu Abu Hanifa ya ce in dai ba wani abu ba ne ya fito a gabanka, to ba abin da ya sami arwallaka, wanda kuma wannan shine kauli wanda yake sahihi gun malaman fiqh. Ina ba mun fahimta. Zance guda nawa muka yi a nan? Na'am, zance malamai guda nawa muka yi? Malamai guda uku. Me ya fatawar Abu Hanifa a wannan mas'alar shafin mace? Fatawar Abu Hanifa, me ya ra'ayinsa? Yana akan ra'ayin cewa shafar mace. Abu Hanifa dake na tambaya fa, idan ba ku riƙe ba. Abu Hanifa ya ce idan mutum ya shafi mace da shawa ko babu shawar Allah bata kare ba, matuƙar dai ba wani abu ne ya fito gaba gare ka ba. Amma Imam Malik da Ahmad bin Hanbali suka ce idan mutum ya shafar mace da shawa yana kare arwala, in babu shawa suka ce arwala tana lafiya lau. Al-Imam Shafi ya ce ko ba shawa ko akwai shawa arwala ta walwale. To wanne ne kauli sahihi a nan? Fatawarwa Abu Hanifa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da haka mala ya ce walamsul mar'ati in qasada ladhata aw wajadaha. Mala tabi donan shafar mace idan mutun ya ji nufin jin daɗi, qasada ladha, ya nufi in ya tabi matarsa ya ji daɗi, aw wajadaha, ko kuma a'a da ya tabe ta sai ya ji daɗin, shi bai ni ya taba ba amma da ya taba sai ya ji daɗi, to suka ce arwallarsa ta walwale a fatawar al-Imam Malik. Imam Malik sai su yi haƙuri a nan mu aje fatawarsu mun ɗauki fatawar Abu Hanifa. Sai mi na gaba Malik ya ce wa masu zakari bi batinil kaffi aw bi batinil asabi. Wa masu azzakar bi batinil kaffi aw bi batinil asabi, da kuma shafar mutum ya tabi al'aurarsa, ka tabi gaba gare ka a tafin hannu, batinil kaffi tafin hannu nan kenan, aw batinil asabi ko kuma in yatsu nan kenan. Idan mutum ya taɓi al'aurarsa gabansa da tafin hannu ko kuma da ‘yan yatsunsa, al'imamu Malik ya ce arwallarsa ta tashi daga da aiki. Ina fatar mun fahimta. Amma abin da malamai suka yi saɓani a kai, wasu suka ce ba haka ba ne, in dai akwai bi ghairi ha'il, in ba da in ana zancen kawai ka shafa direct, babu wani kyalle ko ba wani wando ko abin da ya rufe al'aurarka sai ka taɓe ta bayan kayi arwalla, to fatawar Imamu Malik ta walwale. Sai malamai suka yi saɓani suka ce masul farji bil yaddi min ghairi ha'il, mutun ya tabi gabansa, namiji ko mace ya tabi gabansa, mu ɗauki mace misali, ta tabi al'aurata ba tare da ha'il ba, shine shamaki, kawai haka hannunta fata da fata su gogu, ya hukuncin arwallarta take? Al-Imamu Malik ya ce innal wudu'a la yanqudu bi massi duburi wala bi massi al-mar'ati li farjiha wa yanqudu bi massi dhakari faqat. Fatawar Imamu Malik ya ce arwalla ba ta walwalewa dan mutun ya tabi duburarsa, ya tabi bayansa, ko kuma ya mace ta tabi farjinta. A gumma Imamu Malik idan mace ta tabi farjinta, arwallata bata koda babu bi ghairi ha'il, babu komi, fata da fata suka gogu suka hadu, to Malik ya ce alwala tana nan. Haka idan mutum ya tabi bayansa duburarsa, alwalarsa tana nan. Amma idan mutum ya tabi al'aurarsa, namiji ya tabi gabansa, to alwalarsa ta walwale. Wannan fatawar wa kenan? Imam Malik. Malaman Shafi'iyya suka ce masul farji naqidan min nawaqidil wudu. Suka ce shafar al'aura, mace ta shafi gabanta, alwalata ta walwale. Idan mace ta shafi al'aurata gabanta ya abin a gabanta, to alwalata ta walwale, kamar da namiji idan ya shafi gabansa shi ma alwalarsa ta walwale. Al-Imam Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce inna masal farji la yanqudu al-wudu. Yace a san cewa shafar mace ta shafi gaba gare ta baya warware arwalla. Shi fa tawassa gaban mace dan ta shafi gaban ta baya warware arwalla. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa innal massa bi shahwatin yanqudu al-wudu wa bi ghairi shahwati la yanqud. Ahmad bin Hanbal yake cewa da namijin da macen Duk wanda zai shahar gaba gare sa, mutun ya shafi gabansa, namiji ko mace, bi shahawa, ta hanyar shawa ce ta jashi ya tabi gabansa, to in dai da shawa ne arwalarsa ta walwale, in kuma babu shawa to arwalarsa bata walwale ba. Wanda kuma wannan shine kauli mafi rinjaye gun malumai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai malai ya ce mi kafin wannan akwai ababen da suke mukhtalafun alaiha. Mun ga abu guda biyu. Abu na uku daga cikin abun da ke warware arwalla, 'yan uwa, wanda malamai suka yi saɓani akan sa, akwai taghsilul mayyit, wanda malam bai kashi ba nan, yi wa mamaci wanka. Idan mutum ya yi wa mamaci wanka sai yayi arwalla agun wasu malaman fiqhu. In kai magawa wanka kuma sai kai wanka agun wasu malaman fiqhu. To bari mu tattauna wannan mas'ala, gaba ce mai muhimmanci kware da gaske. To shi wai idan mutum ya yi magawa wanka, kai magawa wanka, kai almughsil wanda ka wanke gawa, shin arwala ka tawalwale sai ka sake arwalla kai ma? Al-imamu Ahmad shi kadai ne wanda ya ce idan mutum ya magawa wanka to sai ya sake arwalla, ko da yana da arwalla, arwallarsa ba ta yi ba, sai ya sake ta. Amma al-imamu Shafi'i da Imam Abu Hanifa da al-imamu Malik sun tafi akan cewa yi magawa wanka bai kare arwalla. Mun fahimta? Ba sai ko kuna gane ba wai kada a zo yana ta zuba cikin iska nake ta karatu. An bayyana zancen? Muna tattauna wace mas'ala, yi magawa wanka. Idan mutum ya magawa wanka, muka ce malamai sun rabu akan shi kashi nawa? Kashi biyu. Kashin farin, Imam Ahmad ya ce sai ya arwala. To insha da arwala tan farko wa sai ya sake arwala, shine nake so mu fahimta. Amma Imam Malik da Ahmad bin Hanbali, ai afwan, da Abu Hanifa da al-Imam Shafi suka ce mi arwalasta nan garau, ba sai ya sake arwalla ba. Wanda wannan shine kauli mafi inganci, kaulin jamhur, wanda cewa idan mutum ya magawa wanka, in har yana da arwalla, ba sai ya sake arwalla ba. Abu na gaba daga cikin abun da ke warware arwalla wanda al-mukhtalafu alaiha, malamai sun yi saɓani akai, wannan malamai sun yi saɓani akan su, shine aklu lahmil ibl, cin naman raƙumi. Muna fahimta? Wanda malamai sun yi saɓani akai, naman raƙumi yana kare arwalla a gun wasu malamai. Wani sahabi ya zo wajen manzo Allah sabbi annabi, shin za mu sake arwalla idan muka ci naman ƙananan dabbobi? In ka ci naman bunsuru ko akuya ko tunkiya ko rago, sai ka sake arwalla? Manzo Allah ya ce masa a'a. Sai ce to annabin Allah, in na ci naman raƙumi fa? Sai annabi ya ce masa sake arwalla. Wasu ka ce to tunda annabi ya ce sai a sake arwalla, to sai ya sake arwalla. Kuma ya tabbata sahabbai annabi sallallahu sun taba tafiya wajen ana samun an tafi wajen wani yaki, naman tafiya ne ko dawowa, zai fi kasancewa dawa daga yaƙin ne. Aka abun nan, shekar da ruwa suka yi karanci a cikin mutane, har aka soke rabaraki, aka yi amfani da ruwansa. Kusan maraki na da reserve ko suna da reserve, yana aje ruwa, sai ya wata bai sha ruwa ba shi maraki, abin nan, raƙumi, afwan, raƙumi nake so in ce, raƙumi sai ya wata bai sha ruwa ba. To aka yi amfani da ruwansa kuma aka ci namansa. To da aka ci naman, duk sahabbai sai ya buga musu ciki, kowa sai da ya je ba sai suka kewaya a daji. Wannan yasa manzo Allah ta su sake arwalla. To suka ce bina'i akan wannan sai mutun ya sake arwalla. Ina ba ta mun fahimta. Daga cin naman raƙumi a gun wasu malumai yana sake arwalla, wanda shine fatawar al-Imam Ahmad bin Hanbali. Al-Imam Ahmad bin Hanbali ya ce idan mutun ya ci naman raƙumi, idan ka ci naman raƙumi, ashe malam Jabir, daga yau kaje sayan nama ka dinga tambayawa na raƙumi ne ko na shanu ne, ya sai ai maka bayani. In na raƙumi ne ka ci, sai ka walwala arwalla. Wasu daga cikin ɗaliban Imam Malik sun tafi akan wannan fahimtar, amma ƙauli mafi rinjaye shine ƙaulin jamhur, cewa cin naman raƙumi baya walwala arwalla. Jama'a mun fahimta? Cin naman raƙumi baya walwala arwalla. Idan mutum ya ci naman raƙumi ba zai wal arwallarsa tana nan lafiya lafiya da arwalla. Magariba za ka lisha'i ka ci naman raƙumi, kawai ka kurkura bakinka ka tashi ka yi sallah.
Abu na biyar cikin abin da ke walwala arwalla wanda malamai suka yi saɓani a kansa, wanda nan cikin littafi babu su, shine arridatu anil islam. Mutun yayi ridda, mutun na musulmi sai ce kai ni musuluncin ma na aji na bari kawai. Mutun ya ce kusan yanzu akwai, har yanzu akwai masu yin ridda fa. Wallahi malam Jabir, har yanzu akwai masu yin ridda. Ba huce wata wani na ga wani nan garin ya ce ya rantse da Allah in yaga kiristan da ya shiga mai miluka wallahi zai bar musulunci. Talauci na tutsi kazan talauci ko sai tsawon na shida ne wallahi. Talauci dinga roƙo Allah ya kare ku da sharrin shi, babu alheri cikin sa. Talauci na tutsi sai ce wallahi alazim in yaga wanda zai bashi kuɗi shi ko wani addini ake so ya koma sai kuma haka ce har kiristanci ce wallahi har kiristanci zai koma. Kuna ta ba kula na eh tana tsakanin eh shi musulmi ne kirista, ai ba taɓa yin musulmi ba shi wa lokaci guda a ce kana namiji kana mace shi na yi mutum na sama shi na ƙasa shi na yi lokaci ɗaya a ce kana sama kuma kana ƙasa. Eh, na taba jin wani labari da wani dan waye bani nan cikin likitar Galmi, hospital kin Galmi, wani mutum ya zo jiya bai da lafiya, rashin lafiya na cin sa, aka ce sai ya masa aiki bai da komi, ya kai ƙarshe duk abin da ya mallaka a duniya ya ƙare a wajen neman magani. To kun san likitar Galmi likita ce wadda galiban ta mita ce, ku gani da kanku inji ta girista ce. Sai suka ce masa to za a yi masa aiki amma da sharaɗi. Me sharaɗin? Sai ya haƙura da musuluncin ya koma kiristanci sai a yi masa aiki. Ya ce wallahi ya yarda, ya yarda, in dai zai sa, in dai zai warke shi ya yarda. Allah ya kawo mana sauƙi al'amari. Kuma har yanzu har gobe akwai mutane suna barin musulunci. To na taba shi ma taba ganin wani a garin nan ya ce su sun shiga sunna suna tsammanin an kusa tashi kiyama ne su mutu shiga aljanna, sai gani yayi kusa da saura. Daga shi yanzu ya koma gugiya ma dan sallah guda ta shiga shi yanzu ya huta. Kaga wanda yayi ridda, duk wanda zai shiga wannan gungiya wallahi yayi ridda. Duk wanda zai ce gungiya za shi shi kadai qur'aniyun wallahi duk sun yi ridda, duk kafirai ne. Haka ɗan shi'a kafiri ne wanda zai koma yana zagin Abubakar da Umar da Usman, ba a zagin Ali da su Talha, su ne ake zaga, da su Aisha radiyallahu anha. Da kunni na na ji dan Shi'a yana kiran Aisha, Allah ya gafarta muna, ya ce qadratun bintu qadar, kazanta diyar kazanta, ita kazanta ce, babanta kazanta ce. Ɗan Shi'a su suke ta yaya da'awar cewa Aisha matar manzon Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, karuwaci. Kaga duk wanda ke da wannan fahimtar, wanda ya imani da wannan, wallahi ya kafirta. Wallahi ko kanan babanka ne kawai same kabla san ya kafirta wallahi. Allah ya ganar da mu. Daga wayannan aqidun duka aqidu ne nami na kafirci. Kaga aqidar shi a kafirci ce. Aqidar kala ka mutum ya ce qur'aniyun yake shi ma kafiri ne, duk kafirai ne wallahi. To idan mutum na akan wata aqida ta musulunci sai ya fita daga wannan aqida ya koma wata aqida, shi ma shi ake cewa ridda. Mutum na musulunci ya koma kafirci, kuma mutum ya ce shi bai da addini, kai ni yanzu ban da ma addini, to kaga kafiri ne ko? To malamai al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Malik suka ce alwasta walwali. Idan mutum ya ridda suka ce alwalasta tami ta walwali. Amma jamhurikin fuqaha suka ce la yanqudul wudu, suka ce alwalasta bata walwale ba. Amma kauli mafi rinjaye shine duk wanda ya ridda, idan mutum ya ridda to kawai ba ma arwalla ba, gaba ɗaya aikinsa ya lalace. Duk abin da mutum ya shuka na alkhairi gaba ɗaya aikin nasa ya lalace. Sai abu na gaba wanda shine ashakku fi tahara, yin shakka, mutum ya shakka cikin tsarki amma alhadas ko kuma akan hadasi, kana kwankwanto wai shin ina da arwalla ko kuma na yi hadasi. To idan mutum yana cikin wannan shakku, malamai sun kasu kashi uku a kansa. Kashi na farin, ashakku bil hadasi ba'da tuhur ma'lumin naqis lil wudu. Idan mutum yayi arwalla sai yake shakka, kai arwalla sai kake shakka bayan arwallan na iska ba kai iska ba, to kawai abin da yake shine arwallar ta walwale. Ina ba ta mun fahimta. Idan mutum yayi shakka bayan yayi tsarki, bayan idan mutum yayi tsarki bayan hadasi, idan mutum yayi tsarki bayan yayi hadasi Kuma sai yake shakkar arwallarsa akwai ta ko ba ta, ma arwallar ta warware. Sai wanda yake kuma ashak, wanda yake shakka wai da tsarki da hadasi wanne ne ke da shi, ya rasa arwallarta suna nan ko ba wata. To abin da yafi bina'i akan rajihi shine ya sake arwalla. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya dace da mu. Mu je gaba ko cikin karatu mu kare na waqil wudu. Akwai sauran lokaci? Na malam Jabir, akwai lokaci? Jayyid. Malai ke cewa wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu. Duk wanda yake shakka a cikin hadasi, wanda yana shakka cewa eske yayi, eske da zuba na shiga dushi ba, eske ban yi iska ba, eske kai kaza da kaza, kana shakku akan abin da ke warware arwalla, to malace wajaba alaihi alwudu, wajibi ne ka sake arwallaka. Yanzu ala sabilil misal, kana cikin mutanen da suke kallon Indiya, aka jarrabe su da kallon Indiya, to kuma duk in kai kallo sai mazi ya zo maka, to sai ka dan tuna cewa sai kai arwalla, sai kuma ka fara kallon Indiya, sai ka tashi, to sai kana shakku, to SK wai SK ka kalla ko baka kalla ba, kana shakka akan hadasi ko, to kawai arwallaka ta walwale. Mutum ne ya arwalla sai yake shakka akan yayi iska ko bai yi ba, ya zashi kawai zai saki, babu arwallar kawai. Amma da kana shakku akan na yi tsarki ko ban yi ba, to tsarkin yana nan. Da in ba ka samu abin da zai gudda maka tsarkin ba, to in ba ka samu dalili ke sanya cewa tsarkin ka babu shi ba, to za ka yi bina'i akan akwai sani. Ina ba ta mun fahimta. Abu guda biyu ne. Mutum yayi shakka akan yana da tsarki, kana shakka akan kai tsarki, akwai tsarki kai ko baka yi ba, to akwai tsarkin in dai ba ka samu dalilin ke nuna cewa ba kai ba. Amma sai kake shakka akan hadasi, kai hadasi ko baka yi hadasi ba. Hadasi shine ko kai iska ko bawali ko bayan gari ko mazi ko waji ko mani ko a mace ko jidammul istihada, jinin rashin lafiya. Duk da a mace in tana jin dammul istihada, mata da yawa suna kuskure ba sa sallah. Ko kusan da haka nan akwai mace da ba haila take yi ba kuma ba jinin biki ba, jinin rashin lafiya ne, amma kuma ita zauna ba ta sallah. Wata ta kira ta ce malam yau kusan kwana 15 bai sallah ba, me yake faruwa? Ta ce musamman irin wannan zamanin yanzu da mata mu suka sanya kansu shaye-shaye, ja a jibga mata finil ko kuma allura ko tiyo, gaba ɗaya al'adar sai ta rikici. To irin wannan ya kamata duk mace ta karanta, ta samu littafin Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, Ar-Risalatu fi Dima'i At-Tabi'iyya. Sunan littafi ne wanda nan daga ba za mu yi daura shi wa mata. Ar-Risalatu fi Dima'i At-Tabi'iyya, sako game da jini na al'ada, jinin mata. Malam yayi bayanin kowane jini ya zaki gane jinin haila daban yake, kallar shi daban, kularkin shi daban, lokacin da yake doka daban, dammul istihada kallarsa daban, dammul nifas jinin biki shi ma kallarsa daban, kuma kowane lokacin da yake dokawa daban. To dan haka wa'annan idan mutun ya shakka a cikin hadasi, malace wajaba alaihi wudu, ya wajaba akan sai yayi arwalla, illa an yakuna muswasan fala shay alaihi, sai in ya kasance na waswasi. Shakka daban, waswasi daban. Ko mun fahimci karatun? Shakka daban, waswasi daban. Miyar shakka, miyar waswasi. Malam Jamilu, miyar shakka, miyar waswasi. In kuma malai ya ce idan mutun yayi shakka a cikin hadasi zai sake arwalla, amma idan yana kwankwanto, yana waswasi, yana musu musu yana mai waswasi, kamar ya kenan?
Kayi ko
To waswasi wa?
Akwai ko babu.
Akwai ko babu. Masha Allah. Na'am, man indahu ra'yun akhar, me wani ra'ayi na daban? Eh, tarjama mutum yana tantama cikin mi, shine shakka ko shine waswasi? Shine shakka. Idan mutum na tantama, wata fasara ta daban kenan ko. Da haka idan mutum yayi shakka a game da hadasi, to zai sake arwalla. Amma in kana da waswasi, kai ina da arwalla, ina da arwalla, ban tunanin na yi hadasi, amma kuma har in ka kawo tunanin cewa kai hadasi, kana kunwato game da hadasin, to arwalla ta sai ka sake arwalla. Amma idan kana waswasin a cewa kana waswasi akan tsarkin, ko za ka yi bina'i ne akan sa. Wallahu ta'ala a'lam. Illa an yakuna muswasan fala shay'a alayhi. Malace wa yajibu alayhi ghaslu adh-dhakari kullihi min al-waziyyi wala yaghsil al-unthayayn.
Wal mazi huwa al ma'u al kharij inda ash-shahwati as-sughra bi tafakkurin aw nadhrin aw ghayrihi. Mala ya ce wajibu alaihi wani karatu na daban, idan mutun al-mazi mazi ya zo masa, mazi shine ruwa da suke zo mutun gun shawa karama. Kusan ash-shahwa tanqasimu ila qismain, shawa kashi biyu ce. Akwai shawa sughra wanda ita arwalla ce ke maganin ta, in mutun mazi ya zo masa zai yi arwalla. Akwai ash-shahwatul kubra wanda idan mutun ta zo mutun mani zai zo masa kuma sai yayi wanka. To idan mutun mazi ya zo masa, to malace ya wajiba gaba ɗansa ya wanke zakarinsa baki ɗaya, al'aurarsa gaba ɗaya zai wanke. Amma wala yaghsilu unthayayn, ba zai wanke marinansa guda biyu ba, marinansa guda biyu ba zai wanke ba, amma gabansa al'aurarsa gaba ɗaya sai ya wanke ta. Sai malace wal maziyu, abin da ake ni da almazi huwa al ma'ul kharij, su ne ruwan da suke fitowa a gaban mutum namiji ko mace inda shahawati sughra, gun karamar shawa, bitafakkurin, ta hanyar tunani, mutum yana tunani, yana tunanin mace ko jima'i ko sauran makamantan wannan ababen, au nazarin ko kuma kallo, au ghairihi ko kuma makamancin wannan. Shi yasa Imam Malik ya ce kai yake cewa lam shahin mace na ga cikin abin da ke shahi ke kare arwalla. Ina fata mun fahimci wannan karatun jama'a, mun fahimta, mun fahimci karatun malam. Da haka ababen da ke warware arwalla muka ce abu kashi guda biyu ne. Akwai almuttafaqu alaiha, wanda malamai sun yi ittifaki akan dukkanin su guda 10 ne suna kare arwalla, iyaka da mata guda 13. Akwai abin da kuma almukhtalafu alaiha guda biyar. Mu riƙe wannan karatun da kyau. Guda biyar malamai sun yi saɓani akan sa, guda 10 malamai sun yi ittifaki akan su. In aka da mata guda 13, a zana min su a takeice, a takeice. Mu faro daga al-muttafaqu alaiha, wanda malamai suka yi ittifaqi. Nan wannan ɓangaren a bani guda uku, nan uku, nan uku, sai su tashi nawa kenan? Tara. Eh, barci mai yauni ɗaya, ban ji ba? Hadasi, ai hadasin shi bawali ke bitafsil and detail nake so, and detail. Mun samu barci mai nauni, mai yauni, mun samu kuma bawali. Sauran ku ɗaya, bayan gida, nan su sun kare. Tsakiya, iska, ha, jinin haila wajen mace, jinin rashin lafiya. Ku kun kare na ku. Mu je nan, aha, mani, mazi, wadi. Masha Allah. To al mukhtalafu alaiha, wanda aka yi saɓani akan su guda biyar ne, duka za a ambata su guda biyar ne. Na fari, aha, akwai shafar mace, aha, ɗaya, sumbata, shafa al'aura, duka yana cikin shafar, ai daban-daban ne. Uku kenan ko? Saura nawa kenan? Eh, ban ji ba? A wajen barci ai haddin barci ne a wanda malamai suka yi saɓani a kansu, guda biyar ne na faɗa. Eh, wankin gawa, masha Allah, idan mutum ya wanka gawa, cin naman raƙumi, saura ɗaya, saura ɗaya, saura guda ɗaya. Kuka ce na farin kuka ambato, kun ambato abin nan mai da suna shafar gaba, kuka ambato kuma shafar mace, daga cikin shako sumbata, kuka ambato wanke mamaci, kuka ambato cin naman raƙumi, saura ɗaya. Eh, a wannan duka mai suna cikin wa'ancan ababen wanda dukkanin su malamai sun yi ittifaki akan in mutun yayi mayi Allah subhanahu wali. Saura guda ɗaya. Na'am, guda ɗaya ne mana saura, an gaye shi.
Kenan ba ku rubutawa. Ya kamata in yi tara ko Malam Jabir, ya kamata in yi tara kafin in faɗa. A wani biyar shine ar-riddatu anil islam, yin ridda. Ba Haji Jamil ya ce ba gayye shi ba. Muna iya karawa gaba? Lokaci yayi? Minti 5 babu ya karanta wannan. Na so mu karance sai mu tashi cikin janaba, cikin bayani ke kan janaba. A gurgushe mal ce faslun la yahillu li ghairi almutawaddi, bai halitta da wanda baya da arwalla salatun mutun yayi sallah. Duk wanda bai da arwalla to bai halitta yayi sallah. In yayi sallah ma yayi saban Allah. Ina ba ta mun fahimta. Wala tawafun, kuma bai halitta yayi tawafi. Idan mutum bai da arwalla ba zai yi sallar farilla ba kuma ba sallar nafila. Sannan kuma idan mutum baya da arwalla ba zai tawafi ba. Mala ya ce wala masu nuskhatil qur'anil azim, ko kuma shafar nuskha ta alqur'ani mai girma. Mutum ya ɗauki nuskha ɗaya, kofin qur'ani shine nuskha, kofin qur'ani, qur'ani complete kamil, baka da arwalla, mala ya ce bai halitta. Wala jildaha, kai ba qur'anin ba, hatta fata alqur'anin, ban alqur'anin, kusan da makarin qur'ani, protection qur'ani daga da fata ake ko, to ya ce hatta fatar alqur'ani ko da ake sanya qur'ani a ciki ko kuma wadda aka yi protection qur'ani da ita, to bai halitta mutun ya taba in bai da arwalla. Biyadihi, ba a yi ka tabi qur'ani da hannunka baka da arwalla ba, wala bi'udin, ko kuma wata sanda, au nahwihi, ko makamancin wannan. To tambaya, mala ya ce bai halitta mutun ya ɗauki yayi sallah bai da arwalla, yayi tawafi bai da arwalla, ya tabi qur'ani kamil bai da arwalla, ko kuma ya tabi fatar alqur'ani wanda ake sanya qur'ani, ko kuma wanda aka yi makarin qur'ani da ita da hannunsa, ko kuma da mi, da sanda. To tambaya, to baka da arwalla kuma sai aka zo maka qur'ani saman moto, to shi kuma nan kuma baka da arwalla, ya hukunci yake a nan? Malai ce kaka doka, kuma ka ɗauko shi a mashin, eh, an azo maka amma kai zaka tuka ai. Na'am, ko cikin mota a saka maka cikin mota ka ja. A shi in zaka taba, tabi ake zance, tuna cikin mota kana aika tuko ma baka taba ba ko, amma a mashin ai akwai lokacin da ba za ka iya ba, dole sai ka taba. Almuhim ma ce da hannunka ba zai yi baka tabi alqur'ani, ko kuma ko da sanda, wala bi'udin, ko kuma bi sanda, illa aljuz'a minha, sai dai juz'i daga cikin qur'ani, hizibi biyu ko 10 ko hizibi ɗaya, shi ma wa fiha minha almuta'allimu fihi, wannan mutum yake karatu a ciki. Misalin kana mace tana ba da hadda, mace tana ba da hadda kuma ba ta da tsarki, tana kuma har tana so ta yi hadda. Duk da malamai sun tattauna mace mai haila karatun Qur'ani a gunta ya halitta ko bai halitta ba, shi ma malamai sun tattauna. Sati mai zawa za mu tattauna wannan mas'alar, sai ku tanye ni bincike. Mace mai haila karatun alqur'ani, malamai sun yi saɓani, suka ce ya halitta, suka ce bai halitta ba. Daga cikin suka ce ai Aisha radiyallahu anha wa ardaha, annabin Allah yana dora kansa a kafafunta yana karanta alqur'ani kuma tana cikin jinin haila. Da haka idan mutum bai da tsarki ko bai da arwalla, ana zancan arwalla, to ɗalibin ilimi wanda ke hadda ko kuma zai je makaranta, ko kuma malamin da ke koyarwa, to malam ce shi ba dole ba sai ya arwalla in zai ɗauki juz'i, ka ɗauki juz'i daga qadisami zawwa min aljinnati wan nasi, ko kuma ka ɗauko wani hizbi haka dai biyu ko ɗaya makamancin abin da yake faruwa. Mun fahimta? Mali yake cewa wala masu lauhil qur'anil azim, ko kuma shafar allon alqur'ani mai girma. Idan mutum bai da arwalla, allon qur'ani, wannan fada makarin qur'ani da kuma allon da aka rubuta alqur'ani akan sa, bai halitta ya taba, ala ghairi alwudu'i, akan bai rashin arwalla, illa lil muta'allim fihi, sai wanda yake dalibin ilimi, wanda yake karatu. Kana makaranta kuna hadda da allo, sai ka zo zaka ba da hadda, zaka ɗauko allon ka liƙa wa malam, babu laihi dan baka da arwalla, ko kuma malam shi ya karɓi allon ya diba maka, ya karɓa maka hadda, bai da arwalla, babu laihi. Amma abin da aka fi so Shine yin arwalla lokacin da mutum zai karatu. Jama'a, wani sirri na daga cikin abun da ke ƙara kaifin hadda. Idan kana son kai wa kwakwalwarka mise à jour, ka zama to mai yawaita arwalla. In mutum ya cika damu, ka cika mantuwa ƙwarai, ka cika yawan mantuwa, daga cikin abun da ke magance ta, ka zama to mai yawan arwalla. In za ka yi karatu, duk abun da kake son ya tabbata, ya tabbata gam a cikin kanka, a zuciyarka, don hadda a ƙwaƙwalwa ake yi ko ba abin nan, a zuciya ake yi, ba a ƙwaƙwalwa ba, ba a kai ba ne hadda take. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma, in ji Allah. Qur'ani a zuciya ake sanya shi, ba a kai ba. Zaka duk abun da ake haddacewa, a ina ake sanya shi? A zuciya ake sanya shi. To idan kana son karatu ya zauna a zuciyarka, in za ka yi karatun ka dinga arwalla, kaga ikon Allah subhanahu wataala. Mala yake cewa sai wanda yake ɗalibin ilimi ko kuma muallimu yusahhihuhu, malamin da ke gyara masa karatun. Wasabi fi masil qur'ani kal kabir, ƙaramin yaro a cikin dokar alqur'ani kamar babban babba ne. Yadda bai halitta babban mutum ya ɗauki alqur'ani sai da arwalla, haka dan ƙaramin yaro bai halitta ya ɗauki alqur'ani sai yayi arwalla. Sai ce wal ithmu ala munawilihi lahu, laifi yana akan wanda ya mika masa qur'ani. Idan yaro ƙarami ya ɗauki qur'ani ko ya taba bai da arwalla, to Imamu Malik a mazhabin Malikiya laifin yana akan kai wanda ka bashi wannan qur'anin. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Duk wanda ya salla da ba da arwalla ba da gangan, kawai kai salla ba da arwalla ba, mala ya ce ka kafirta. Wal iyazu billahi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Kuma a nan ya kamata mu kwana. Abin nan mun ka faɗa da zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanar da wannan karatun a zukatanmu kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Ina ba ƴan uwa shawara, daga irin wannan karatun a dinga samu ana rubuta fawaid, saboda duk abin da ka rubuta ƙarra zai tabbata, amma wa ma hufiza kuma farra. Kun ai kun ga mun jarraba yanzu muka karatu kuma aka tambaya abin ya shige, amma da rubutawa akai mutum zai iya hararo abun ko. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya sanya wannan abin ya zama to sanadiyar tsira mu a gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, ya sanya albarka a iyalinmu, ya sanya albarka a iliminmu, ya taimake mu da taimakonsa. Wannan ƙasar Allah ya ƙara mata kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jagororinmu Allah ya sanya musu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Sai da ce daga nan ya kamata mu kwana, mu haɗe da ku ranar Talata a masallacin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.